Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Canji Daga Gidan Kowa shiri ne da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo wa masu kallo da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Kuma shiri ne wanda ya ƙunshi duba ko yin nazari akan nasarori da ƙalubale da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta fuskanta ko take fuskanta tun lokacin da aka zaɓo ta a shekara ta 2015, inda mukan gayyato masana ƙwararru wanda za su yi sharhi da nazari akan irin batutuwa da ya shafi gudanar mulki na Najeriya. A yau muna tare da shugabar wannan ƙungiya ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya, wato Hajiya Najatu Muhammad, wadda za mu yi nazari akan shekaru 5 na shugaba Muhammadu Buhari akan karagar mulki bisa ga manufofin da ya tsara na kawo canji a fannin yaƙi da cin hanci da rashawa, sha'anin tsaro, samar da ayyukan yi da kuma karkare matsaloli na talauci da al'ummar Najeriya ke fuskanta ta fannin tattalin arziki. Hajiya Naja, barka da zuwa.
Salamu alaikum.
Shugaba Muhammadu Buhari, kwanan nan ne aka yi buki na shekara 5 da kasancewar shi akan karagar mulki. An ɗauki lokuta da yawa ana bayyana muhimman canje-canje da gyare-gyaren da gwamnatin ta yi da irin nasarar da ta samu da irin ƙalubalensa. Amma a zahiri a yanzu maganar da take ciwa al'umma tuwo a ƙwarya shine matsala ta tsaro. Duk nasarorin da shugaban ya bayyana da kuma jami'ai da hukumomin gwamnatin suka bayyana, wato idan ka ɗora shi akan sikeli na matsalar tsaro, sai a ga akwai sauran gyara, buƙatar ba za a ganta ba, nasarorin sai a ga suna da tisgaro saboda matsalar tsaron nan ta ƙici ta cinyewa. A fahimtar ki, yaya tsananin matsalar tsaron take da kuma dalilan da ya sanya har yanzu ba a shawo kansu ba?
Eh to, magana tsaro a yanda ake tafi ba za a shawo kansu ba. Ba za a shawo kansu ba saboda idan ka ɗauki jami'in tsaro ka ba shi amana, ka ba shi kuɗi irin wanda ba a taɓa bayarwa ba. Don ko Jonathan da ya dinka bawa sojojinsa biliyan 2 duk kwanan duniya bai kai abin da Buhari yake ba jami'an tsaro ba. So kuma waɗannan jami'an tsaro, manya-manyan jami'an tsaron waɗanda already daman can sun ma yi ritaya, kafin su ritaya ba a ga wani abu na arziki da suka ɓalgata ba. Daga cikinsu ma akwai wanda bai taɓa zuwa yaƙi ba, saboda haka bai san yadda za a tafiyar da harkar yaƙi ba. Idan ya zamana cewar jami'an tsaro sun maida wato tsaro hanyar samun kuɗi, hanyar badakala, to ba za a daina yaƙin nan ba. Abin da ake kai a yanzu kenan. Kuma jami'an tsaron da muke da su yanzu wato 'yan siyasa ne, babu marabarsu da bara gurbin 'yan siyasa, don bara gurbin jami'an tsaro ne. Saboda inda aikinsu yana tafiya, inda sun iya, inda sun kware da kuɗi da goyon bayan da shugaban ƙasa Buhari yake ba su, da yanzu an daina.
Eh to, amma ai shi Buhari a matsayin shi na tsohon soji, ai ya kamata a ce ya sani idan ba san abin da ya kamata da kuma in suna abin da ya kamata.
To ai shine magana.
Don haka tun da bai taba su ba, wataƙila suna gamsar da burin shi na kawo tsaro kenan.
A'a, ba sa gamsar da shi. To ai a kwanan nan ma da 'yan Niger State suka kai masa ziyara, suna kuka akan rashin tsaro, cewa ai bai san abin ya kai haka ba. Dalilin da isa ba zai sani ba, laifin a gurinsa ike. Laifin a gurinsa ike dan ba za ka ba wato mutane aiki sun gaza. Saboda daga lokacin da ka ce ba NSA ne zai dinka kawo maka rahoto na abin da ke faruwa ba, kaga ka saba doka. Doka abin da ta ce shine jami'an tsaron nan za su je, akwai NSA wanda za su kai wa rahoto, shi kuma ya tantance ya kai wa shugaban kasa. Amma abin da ke faruwa yanzu shine wato jami'an tsaro sun zama kamar yara ne a aji. Yara a aji za ka ba su aiki, ka ba su jarrabawa, ka ce su za su yi makin jarrabawarsu, su za su kawo maka rahoton cewa mun ci jarrabawa. To ba zai yiwu ba haka. Daga nan aka bar maganar tsaro. Kullum abin da nake ƙoƙari in tunasar da shugaban kasa Buhari, ina tare da shi ko kuma in Zan faɗa wa jama'a shine babu fa wanda ya isa ya hana Allah hisabi, babu. Mu kuma a matsayinmu na 'yan ƙasa, hakki ne da ya rataya a kanmu idan abu na ci mana tuwo a ƙwarya, ana karkashe mana al'umma, musamman al'umma arewa. Ana ba inda ake ta'addanci ake kashe al'umma a kullum kwanan duniya, miliyoyin yara an mai da su marayu, mata ana yi musu fyaɗe, a zuba musu ruwan batir. Irin wannan cin zarafi da ba a taɓa yi ba ni a tarihin duniya ban taɓa jin inda ake irin wannan wulakanci ba. A yi wa mace fyaɗe a gaban mijinta, a gaban 'ya'yanta, sannan a zuba mata ruwan batir, a yanke mata nono. Ba a taɓa irin wannan ba. Ba kuma wanda fito yana cewa abin nan ba daidai ba ne ya jama'a. To mu da Allah ya ba ikon mu faɗa, idan ba mu faɗa ba mu ma za mu haɗu da hisabi na Ubangiji. So waɗannan jami'ai ba za su iya ba, sun gaza saboda 'yan siyasa ne, ba su da aiki daga neman kuɗi, sai dai a ce za a kamo ire-ire na, a ce za a kulle ko a ma haɗa baki. Kullum ana rayuwar mu barazana. Iri na kullum a yau a cikin barazana nake na cewa za a iya kulle ni, za a iya zuwa a harbe ni, saboda ina faɗan gaskiyar abubuwan da suka faru. Ƙasar mu ce, ba ƙasar Buhari ba. Wannan tumasancin da jami'an tsaro suke yi, mu al'ummar Najeriya ba za mu ci gaba da yadda da shi ba. Saboda haka dole mu fito, iya ƙarfin da Allah ya ba mu shine mu faɗakar, kuma muna faɗakarwa, kuma za mu ci gaba da faɗakarwa. Ba wata barazana ta ɗauri ko na kisa ko na ƙullewa da zai sa mu daina faɗan gaskiya, don ƙasar mu ce. Wannan abu da muke yi jihadi ne muke yi fi sabilillahi. Saboda haka tsoron mutuwa ba zai hana mu magana ba. Gwanda ma su san gane haka. Ina so police su gane haka, ina son NIA su gane haka, ina son duk wani jami'in tsaro a ƙasan nan ya gane cewar ƙasan nan ba ta Buhari bace, ba tasa bace, ke ba za mu ci gaba da karɓansa ba. Yaya in kun isa kun san aiki, ba za ku tsaya ku yi aikin da aka sa ku ba? Kullum kuna kan kuna leƙen wayan mu, me muka ce a waya? Mu ba ma jin tsoron ku, dan kabari ma yana jiran mu, ba kurkuku ba, ba abin da ya dame mu. Saboda haka wannan abin dole ya tsaya. Idan shugaba Buhari yana so tsakaninsa da Allah, dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana ramani bin niyat, aiki ba zai yiwu ba sai da niyya. Idan shugaban ƙasa Buhari ya so ya gyara rashin tsaron nan, wanda ko kuna so ko baka so, Allah zai masa hisabi akan kowane jini da aka ɗauka na ɗan Najeriya. Dan shi ya ɗau mana alkawari, shi muka zaɓa, shi ya dafa Kur'ani izifi 60 akan cewa zai kare mana dukiyoyinmu da lafiyarmu. Yanzu ba a yi. Alhaki yana kan shugaba Buhari, ya kamata ya gane haka. Duk waɗannan masu masa ƙarya ba son sa suke ba. Dan yau in Buhari ya bar mulki, ɗaya daga cikin su ba za ka gani ba, dan daman can ba sa tare da shi. Mu ɗin nan dai mu ne. Saboda haka mu ba wani wanda zai mana wani birin birin a maganar tsaro. Dole waɗannan bara gurbin service chiefs ɗin da sun kasa, sun gaza. Ni da kaina da ni da shi ya sha faɗa min cewa sun gaza. Me yasa yake barin su? Abin da isa ake barin su saboda suna da uwa a gindin murhu. A zo ana masa ƙarya saboda da su ake kasa mai raba na harkar kuɗaɗen siyan makamai daga cikin gidan. Idan ana so mu duk za mu ma fasa, ba wata tsiya bace tun da ƙasar mu ce.
Amma hajiya ba wato maganar zarge-zarge na sama da faɗi da dukiyar jama'a, maganar fannin tsaro an sha yin sa. Sojojin nan sun sha musantawa, sun sha nuna ma kayayyakin aikin da suke kawowa.
An yi Faruk, an yi binciken sojojin sama, an yi binciken sojojin ruwa, aka zo binciken sojojin ƙasa na su Buratai, aka cusa abin a ƙarƙashin kafet. Dan me? Dan me yasa aka cusa? Shugaba Buhari, ka je yaƙi, tsohon soja ne kai, general ne kai, babu wani excuse. Saboda haka dole number one, in dai ana so a samu tsaro, akwai abubuwan da dole a yi su, saboda ba wani birin birin ba ne harkar tsaro a ƙasar nan. Ka gani a yanzu abin da yake faruwa a irin su Katsina, arewa maso yammacin ƙasar nan, da rana tsaka helicopter zai sauka jama'a, yana saukewa 'yan ta'adda makamai. Shin ya ake suke shigowa da waɗannan makaman? Shin ya ake 'yan custom sun kasa kama shinkafa, sun kasa su kama makamai? Shin yaya aka suwaye an san ko suwaye waɗanda mafi yawa suke shigo da makamai? An san su, an san waɗanda ba su da aiki sai da miyagun ƙwayoyi. Don duk wanda kaga yana ta'addanci, in ba mugun ba shaye-shaye ba za su yi ba. To ba a yi ba.
Duk wannan an ƙyale kowa, abin da kowa ya ga dama a ƙasar nan shi yake. Kuma ba za ka iya samun tsaro ba sai ka yi overhaul na 'yan sanda. Aikin kama yara na cikin gida ba aikin soja ba ne. Soja bai iya sa ankwa ba, ɗan sanda ne ya iya sa ankwa. Saboda haka idan ba overhaul ɗin 'yan sanda, shugaban ƙasa Buhari ni wanda ya min alkawari zai overhaul na 'yan sanda, kuma ba a yi ba, ba a ma taso da hanyar yi ba, to ba za a samu tsaro ba. Don saboda yanzu in ka duba ka gani, daga lokacin da aka ce za a ɗau ɗan sanda aiki, sai ka biya kuɗi, ba don ka cancanta ba, ba don an maka interview ba. Abin da ya faru kenan a wannan abin nan ɗin, ni ina Police Service Commission, abin da ya faru kenan. Mun samu yara, mun musu jarrabawa, an ƙididdige, an ce ga waɗanda za su ci, suka je suka sayarwa da wannan jarraba. Aka ce to, IG ya zo na police Adamu, suka zo da shi da abin nan ɗinsa, DIG ɗinsa Yakubu na training, suka zo suka ce wai a ba su, suna son a musu alfarma, a musu alfarma da suna da 'ya'ya da 'ya'yan 'yan uwa da suke so sa. Muka ce to shikenan, ba mu damu ba, amma dole sai dai suna daga cikin waɗanda suka ci jarrabawa, sun cancanta, an musu jarraba, an musu screening. Amma me ya faru? Sai aka ɗebe, sai suka ce a ba su soft copy, a ba su hard copy. Na yi ta rigima a gurin akan dan me isa za a ba su. Smith Lee Smith da kwamishinan da yake kula da harkar chairman na recruitment din suka ce a'a, su suka san badakalar da suka yi a bayan fage, mu dai ba mu sani ba. Aka ɗauka aka yi mana cin mutunci, mu da muka ce ba mu yadda ba. Aka bashi, aka ba IG soft copy da hard copy. Wanda yake neman alfarma, ya zan aika bashi soft and hard copy? Suna bashi, ya je duk waɗannan yara aka zubar da su, aka ɗebi sababbi fil, waɗanda wasu daga cikin ma waɗanda aka ɗauka sun zo sun mana commission da kuɗi. Muka ce ba ƴaƴanku ba su jarraba ba, tunda ba su jarraba ba, ba za mu ba, magana kuɗi ba ce, ba za mu ba su ba. To saboda haka idan ka ɗebi bara gurbe na 'yan sanda mutum 10,000 ba bisa ƙa'ida ba, ina za ka samu security? Daga nan ma harkar ta ma wuce, sai ga su Malami da waye suna cewa ai ma ba mu ya kamata, ba cancanci mu a ce mu ne muke recruitment ba. Aka kwashe constitution na 1999, suka cire wannan, suka yi burus da wannan dokar, har yanzu a burus ake.
To amma ai na ji har kotu an tafi, kuma kotu ta nuna cewa abun da shi Sufeto yana kan daidai, kamar bai saba ka'ida ba.
Na ai to har a'a, yo ai to mun yi appeal. Duk da haka yanzu muna still muna kotu, amma duk da haka ai magana kotu, Faruk, a ƙasar nan ba wani abu ba ne na burgewa ko wani abu da zaka ce abin nan, harka ce duk tun daga sama har ƙasa. Shugaba Buhari kullum yana cewa idan zai samu ya gyara police, ya gyara kotu, shi yana ganin ya gama Najeriya komai. To inda zai yi wannan din, da hakika ya gama Najeriya komai. To amma a yanzu dai yanda ake ciki, ai kotu sai dai subhanallah, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Amma ya zo ya kawo batun wata cibiya da za ta gudanar da bincike ko tsari na tattara bayanan sirri na rundunonin 'yan sanda na Najeriya, wanda kamar wani mataki ne da zai kai ga ɗora turba na yaƙi da ta'addanci da waɗansu matsaloli da hukumar 'yan sanda suke fuskanta.
Ai na ce maka, ka gane, yanzu dai misali idan kana so ka fara overhaul, kaga system ɗin America da system ɗin Najeriya iri ɗaya ne. Yanda kaga 'yan sandan America ga su ga yanda suke, haka 'yan sandan Najeriya suke, saboda system ɗaya muke bi. Amma ta inda kawai zaka canza, idan tun daga kurtu zaka fara ɗaukan, ga munan bila adadin graduates waɗanda sun gama university. Wanda ya gama university, duk lalacewarsa ba zai tsaya yana karɓar ₦20 akan hanya ba. Za ka biya su albashinsa mai kyau, za ka ba shi insurance. Su ma fa 'yan sandan su da karan kansu zalunta su ake. Na farko an ɗauki bara gurbi tun lokacin Obasanjo, na san an yi wannan. To na biyu kuma ba ilmantarwa, da an koya maka harbi shikenan, an baka bindiga an ce ka tafi a ajiye ka, shikenan kana karɓan canji a titi, zaka kai wa oga, zaka kai wa oga nasa. Tun daga sama har ƙas abin da ake kenan a cikin harkar 'yan sanda. Kowa sai a to kwanan nan, Faruk, waɗannan 'yan ta'addan na arewa maso yamma sun to suka yi ƙungiya na manyansu, suka zo suka samu wasu daga cikin jami'an tsaro, wanda ni kuma ni na jagora aka kai wa shugaban ƙasa akan cewa su ma da kansu wannan abin ya ishe su, don a tsakaninsu ma ba sa zaman lafiya.
Suka ce suna so a gwamnati, ba kuɗi suke so ba, amma ga shi ga tsari yadda za a yi su daina su rabu da ta'addancin nan. Amma sai suka ba da condition. Condition ɗinsu abin mamaki shine suka ce ba ma son harka da 'yan sanda, ba ma son harka da soja, don tare komai muke. Kuma suka ce su wanda kawai za su yi harka da shi daga DSS sai civil defense sai 'yan vigilante. Suka ce waɗannan mun yarda da tafiya tare da su. Ni na kai wa shugaban ƙasa kuma ya karɓa, ya karɓa. Kuma a gaskiya fi sabilillahi kashe gari na ga ya sa hannu akan irin tallafin da wato ya kamata a yi wasu 'yan civil defense ɗin da su 'yan vigilante ɗin da sauransu. To ana cikin wannan abin shine harkar corona ɗin nan ta zo. Amma magana ta gaskiya, a wannan ya yi ƙoƙari, ya kuma ci gaba da ƙoƙari, don saboda yana ƙoƙari su 'yan civil defense ɗin a daɗa ƙarfafa su, tunda dan me isa yanzu zaka zo kana da information cewar gashi ana ta'addanci ko za a yi ta'addanci, ka kai wa mutumin da zai koma ya faɗa 'yan ta'adda gashi nan? Sau nawa ne za ka ga an yi armed robbery ko an yi kidnapping, ka je ka kai ƙara gurin 'yan sanda, ka ji cewar 'yan sandan ashe suna tare da kidnappers ɗin? Sau nawa aka kama kidnappers da suka nuna cewar ai da ogoginsu na 'yan sanda suke? Saboda haka wannan abun abu ne wanda za a iya gyara shi in ana so a gyara, ka gane? Kuma ƙasar da dole tana da intelligence gathering. Idan ka dubi makarantar 'yan sanda ta Enugu, na sha faɗan wannan, yau wajen shekara 6 tana rufe, wato inda suke bincike. Ga kuma rashin daidaituwa tsakanin akwai sojan sama, akwai sojan ƙasa, akwai sojan ruwa, a tsakanin su duk ba shiri. Akwai DSS. Idan DSS su aikinsu daman 'yan kamar leƙen asiri ne, ba a fili suke ayyukansu ba. Amma in suka je suka samo information, misali su kai wa 'yan sanda ko su kai wa soja, sai soja su ce a mu waɗannan civilians ne. To irin wannan abu, daga ran da ka samu rashin daidaituwa a cikin ajinka, malami kamata ya tsaya, kai kai ne da laifi, fita. In na baka aiki baka ci ba, kowa an san in baka ci ba a makaranta sallama ka ake. To bare abin da ya shafi rayukan mutane, an kashe dubbannin mutane a ɗan wannan tsukun lokacin. A yanzu zancen da nake yi, kafin mu fita daga nan zaka ji an ce an kai hari guri kaza, an karkashe waɗannan. To har yaushe za mu burus?
Amma hajiya, wato maganar canje-canje ko sauye-sauye na shugabannin tsaron nan kamar da ake ta matsin lamba shugaba Buhari ya yi, akwai wasu ƙwararru, wato masana sha'anin tsaro, da ke ganin cewa canza su a wannan lokacin ba shi ne hanyar warware matsalar ba.
'Yan badakala ne. A'a, Faruk.
Abin da ke hanya shine a inganta aikin, a ƙara buɗe hanyoyin tattara bayanan sirri, a ƙara makamai da sauransu.
To ta ina aka ta ina? No, no, no. Ta ina? Wani makamai? Kuɗaɗen da ake ba su me suke yi da su? Ba kuɗi ake ba su siyo makaman ba? Me suke yi da su? Mutanen da ba za ku iya cewa ma ga inda ɓarawo yake ku tracking ɗinsa ba, ga inda bandit yake ku tracking ɗinsa ba. Nan aka yi abin kunya ba. Chad ta shigo har cikin ƙasar Najeriya ta yi fata-fata da 'yan Boko Haram. 'Yan sojojinmu su zo ma su karɓi wajen, abin ya gagara. Suke taiwa shugaban ƙasa. So idan shugaban ƙasa zai ci gaba da sauraron waɗannan makaryatan, idan ba zai ba da wata kafa wanda za a kawo masa rahoto wanda yake independent ba, ba za a taɓa samun tsaro ba. Ni kullum abin da nake jiye masa, hakki, hakkin nafs, hakkin al'umma. Ba ta Allah ya ce ba koyana, ba koyana tsakanina da addu'ar wanda aka zalunta. Wannan 'yan baranda ko jami'an tsaro, police, waye, soja, NIA, ku je ku hana Allah hisabi in kun isa. Ku hana shi, ku hana shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba zai fidda hakkin waɗannan bayin Allah ba. Talakawa ba ci ka ba su ba, ba asibiti ka ba su ba, ba wuta ka ba su ba, ba titi ka ba su ba, sannan baka ba su tsaro ba ya jama'a. Sannan ku ce Allah ya ɗauke kai, ƙarya kuke. Allah ba zai ɗauke kai ba sai ya fidda hakki, sai ya fidda hakki akan duk da wanda ake badakalar da shi, da wanda suke a cikin fadar shugaban ƙasa, waɗanda suke amfani, wato suke ci da wannan jinin al'ummar. Wallahi lazim Allah ba zai ƙyale su ba. Ƙarya kuke. Mu iya ƙarfin da Allah ya ba mu kenan mu fito mu faɗakar, mun fito mun faɗakar. Kuma ya kamata a wannan gabar, kamar yadda muka yi a da, Faruk, Mun yi ƙoƙari, yanzu ma kuma muna ƙoƙari. Mun kirawo tsofaffin jami'an tsaro, tsofaffin shugaban waɗanda suka yi shugaban ƙasa, da yawansu daga arewa suke. Shin kuna ina ya jama'a? Ina muryarku? Mutum yana kan kabari yana tsoron me? Yana neman me? Ga mu ga kabarinmu, nema kaina na san gani ga kabari na, bare ku da kuka girme mu. Jama'a, me kuke nema da kuka shiru? Ai shiru yadda ce. Idan shugaban ƙasar nan ya gaza ta wani hanya, ku ai da ku da yaran da kuka taso da su a cikin harkar tsaro, mun je mun fara tattaɓa su. Me isa kuka shiru? Me isa ba za ku to ku tattara kanku ku fito da shawarwari ba? Su tiwa Dan Juma, me isa ba za ku fito da shawarwari na tsaron nan, a je a samu shugaban ƙasar nan a zauna da shi a tallafa masa ba? Me isa? Me isa za ku bar shi da waɗannan bara gurbi? Shin ku ba ƙasar ku bace? Shin ku abin ba zai same ku ba ne? In bai same ku ba, ba zai sami ƴaƴanku ba? Wace ƙasa kuke so ku bar wa ƴaƴanku? Haka za a zo duk a halaka mu. Ƙasar mu yanzu ba marabarta da Somalia, ba zai yiwu ba.
Amma kwanan nan Janar Buratai ya gana da shugaba Buhari, inda ya bayyana nasarorin da zaman da ya yi na watanni 2 zuwa 3, an kashe 'yan ta'adda sama da 500,000, an kamo waɗansu dubbai, an kamo ɗaruruwa an
Ya sa sau nawa Buratai suka ce mana sun kashe Shekau? Sau nawa?
Amma dai wannan karo ya je Maiduguri saboda A sane yake duk abin da yake wannan wata.
Ya je Maiduguri. Ya je ya dawo, ai ni ma muna da rahoton mu. Ya je ya yi ɗan shawaginsa a cikin Maiduguri. Kai tsayan faɗa maka, Buratai ya kamata ya fito ya faɗa a 'yan ƙasa wane ne yake da mafi girman ranch, iya ganin idan ka miliyoyin shanu a Borno, soja ne yake da shi. Idan ka ji ana cinikin kifi yanzu, kai dai baka isa ba, kana ɗan kasuwa ka sai da kifi, sojoji ne suke sayarwa. Baka isa kai noma ba irin wacce kake so, sai noman soja. Kai tsaye an faɗa maka, mutanen Borno kullum za su bugo min waya a lokacin da ko an kama motocinsu an kai cikin bariki, ko an yi waye an yi waye na kifi. Ba su da wannan izinin, yanzu sojoji su suke wannan. Ina Buratai yake? Menene nasu a ciki? Ya fito ya bayyana a al'umma. Na ga Buratai abun kunya a Hard Talk a Ingila, ana masa interview, na saurari interview din, har yanzu kuma ina da ita, inda ake masa zancen ya aka yi ana tuhumarka da maganar samun kuɗaɗe haka. Me ya fito bakinsa? Ai tun ina colonel na samu kuɗaɗe na. Ya faɗa min a soja ne yake aiki, yake ciniki ya samu. Da aka zo aka ce ga gidaje a Dubai, wa ai bai ƙaryata cewar gidaje, sai ya ce na matansa ne. Matansa, faɗa mana a sana'ar da matanka suke har suka sai gidaje a Dubai. To irin wannan ƙaryar mun riga mun saba da ita. Mamakin mu da muke yi da har shugaban ƙasa kana ji kana gani ana karkashe mutane kullum, kuma mai gadin gidanka an shigo gidanka ana sace, ana karkashe maka al'umma, ka ce kai baka ga wannan kisan al'umma ba, a mai gadi na ya aiki. A subhanallah, dan Allah a sauƙaƙa mana, ba sata ba wai rainin hankalin.
Shirin Canji da Gidan Kwana ke zama muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je hutun rabin lokaci a halin yanzu. Idan muka dawo, za mu ci gaba da tattauna da muke da Hajiya Najat Muhammad, shugabar haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya, wadda muke ganawa da ita a halin yanzu. Sai a dakace mu.
Arado Allah da ka haye hasashe na, gidana da za ka ɗauki zance na, arado Allah da ka haye hasashe na. Banda bautar zuciya da ba ta tserarwa, ya zana tara abincin da ba ni cinyewa, ya zana gina gida wanda ba shi ɗorewa, ya zana tara tufafin da ba ni sanyawa, ya zana dasa hasashen da ba shi ɗorewa, ya zana shimfiɗa daula da ba ta ɗorewa, ya zana ɗaura majanyin da za ya suncewa. Gidana.
Tuma da shirin Canji daga Gidan Kwana ke muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Hajiya, muna magana akan matsaloli na tsaro.
Kwanan nan na ga an fara gudanar da zanga-zanga a waɗansu yankuna na arewacin Najeriya, duk da kuwa ana ta nuna a yi hattara domin kada zanga-zangar ta lumana ta wuce misali wasu zaune gari banza su yi amfani da damar wurin tafka waɗansu ɓarna. Amma dai ga halin da aka ga wadda aka fara a Katsina ya je bisa ga tsari, ba a yi waɗannan hatsaniyoyin ba. Kina ganin wannan matsin lamba na yin zanga-zangar lumana daga al'umma zai canja wani abu, zai matsa wa gwamnatin lamba ko jami'an tsaro lamba cewa su yi abin da ya kamata a daidai wannan lokaci?
Wato jami'an tsaronmu, kamar yadda nake faɗa maka ɗazu, na farko dai magana akan zanga-zanga. Zanga-zanga, kundin tsarin mulkinmu ya ba mu izini a yi zanga-zanga ta lumana. Karka matsawa, kar ka matsa wasu, kai kuma kar a matsa maka. Yana daga cikin tsari na cewar wato mutane suna da izinin da za su aiwatar da abin da yake zuciyarsu. Wannan demokradiyya muke, ba mulkin soja ba ne. To amma jami'an tsaronmu, musamman 'yan sanda, da san su nuna mai mulki su nasa ne, da kuka rantsa da Kur'ani ko da Bible, ba cewa kuka yi kun rantse za ku kare shugaban ƙasa ba, cewa kuka yi kun rantse za ku kare al'ummar ƙasa. Ba wannan suke ba. Kamar yadda na faɗa maka ɗazu, 'yan siyasa ne, 'yan tumasanci, 'yan neman kuɗi. To abin da ke faruwa shine, ala ayyihal, su 'yan sanda ba abin da suke yi sai su nemi wanda suka san za su iya cin lagwansa su ci bulus, kamar 'yan jarida, kamar irina, wato activist, masu gwagwarmaya su fito su faɗa. Mu ko za ku tsire mu, ba za mu daina ba, hakkinmu ne. Ko kuma misali masu zanga-zanga, dan sau da yawa zaka ji cewar 'yan sanda sai su ce wai ba za ku taru ba, ba za a haɗu ba sai an ba ku izini. Ba inda constitution ne ce sai an baka izini za ku yi taro, ka gane? Saboda haka za su iya amfani da wannan don su nuna suna son Buhari, kuma ƙarya suke, ba Buhari suke so ba, aljihunsu suke so. To abin da nake so in jaddada a nan shine ya kamata 'yan sanda, musamman police, su gane cewar ƙasan nan fa ba ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ce. Ƙasan nan da dukiyar ƙasan nan ta al'ummar ƙasan nan ce. Shi kuma shugaba Buhari ana yi masa gorin cewar shi dictator ne, amma shugaba Buhari, mun faɗa mun kuma jaddadawa cewa Buhari ba dictator ba ne, ba dictator ba ne. Amma halin yanzu da 'yan sanda suke cewa za su bi 'yan jarida su kama mu, duk za a bi mu a kama, za a je a karkashe ko kuma a yi maka kwantan ɓauna, da waɗanda suke zagaye da Buhari suke wannan maganganun banza, su a matsayinsu nawa? Laifi ne yanzu mu fito mu faɗi gaskiya abin da laifi ne mu fito mu ce ana kashe mana al'umma? Ai wanda ma bai fito ya faɗa ba shi yayi laifi. Wanda duk bai fito ba tsakanin malamanmu yanzu da suka yi shiru, 'yan siyasanmu da suka yi shiru, 'yan jaridunmu da suka yi shiru, da jini a hannunku, tsayan faɗa muku, saboda kuma kun yi aiding, kun yi abetting, da ku aka tattara aka yi. Mu mun riga mun yadda jihadi muke, ba kuma za mu daina ba. Idan kuka so, kamar yadda kuke raɗe raɗin za ku rurrufe wasu gidajen rediyo ko gidajen talbijin, hadda na nan inda nake zaune, ga mu ga ku ga Allah subhanahu wata'ala, ku gwada ku gani. Saboda in kuka ci gaba da irin wannan, kuna nuna wa duniya cewar ashe Buharin bata canza zani ba, ashe Buharin ɗan kama karya ne, ashe Buharin baya son shawara, ashe Buharin baya iya haƙuri da wanda zai faɗa masa gaskiya. Shin mai gaskiya ashe yana gudun a faɗa masa gaskiya?
To amma ya akwai wanda suke ganin cewa wannan suka ɗin tana yin tsanani, domin malamai ma ai suna mai da martani, suna bayyana cewa abun nan matsalar tsaro tana nan, a ɗauki mataki. Yan jaridu ma suna gwargwadon abin da za su iya, wato kamar tsananin
Menene tsanani? Faruk, akwai tsananin da ya daidai da ran mutum? Kai kayi ba daidai ba, na ce kayi ba daidai ba. Wannan kuma an zo ana yayyanka mutane, ana yi wa mata fyaɗe, ana karkashe yara. Shin wanne ne ya fi tsanani? A faɗa cewar a gyara, a daina karkashe waɗannan shine tsanani, ko?
Ko kuma kisan gillar da kuka bari ana yi saboda siyasa da kuke. 'Yan sandanmu ba su da aiki sai bin gwamnati. Wannan don haka aka ɗauke ku aiki? Dole ne a overhaul, don hakkinmu ne, hakkin rayukan al'umma ne. So wanne ne ya fi tsanani? Idan ba ka so a ce ba kai daidai ba, kar kai rashin daidai. Shine kawai maganin a faɗa. In aka faɗa bayan ka yi an maka kasafi, ga kotu, sai ka kai mutum kotu. Amma haka kawai dan an baka amanar bindiga da ankwa sai ka ce kar a faɗi gaskiya, ƙasar ku ce? Dan me yasa ku ɗau aiki in kun san ba za ku riƙe amanar al'umma ba? Mu dabbobi ne da kawai za mu shiru? Ba za mu shiru ba, Faruk. Ba wani tsanani.
Amma cikakken bincike kawai zai iya tabbatar da gaskiyar waɗannan zarge-zargen ko rashin gaskiyar su, domin Maganar makamai, maganar kuɗaɗen da ake ta zargin ana sama da haɗi da su, maganar hannun da ake zargin wasu 'yan jami'an tsaro ko soja ko 'yan sanda ko wasu masu kaki cewa suna da hannu a haɗin baki da masu ta'addancin nan, ai ga zargin da ba a tabbatar da shi ba, wanda in an tabbatar za a iya ɗaukar hukunci.
Wa zai bincika? Faruk, wa zai ɗau hukuncin? Waye mai ɗaukan hukuncin? Idan shugaban 'yan sanda ya gaza, ya kasa, bai iya ba, a sakamakon gazawarsa da rashin iyawarsa, ban san dalilin da zai sa ka bar shi ba. Idan soja suka gaza, suka kasa, kuma ana ba su maƙudan kuɗaɗe na al'umma, kuɗin ai ba kuɗin shugaban ƙasa Buhari ba ne, kuɗin al'ummar Najeriya ne ya jama'a. Kuma waɗannan biyan ku ake yi don ku yi wannan, ba kyauta kuke ba. Kuma sai da amana aka ba ku, sai da kuka dafa Bible ɗinku ko Ƙur'anin ku. To amma sai kuka zubar, sai kuma kuka juya siyasa kuke, sai ƙarya, sai kama waɗanda ba su ci ba, ba su sha ba. Ko mutum kawai yaro ya yi waƙa ya ce shi bai yarda da kaza ba, a je a ɓatar da su ma ake. Haba jama'a, wannan wace irin ƙasa ce? Wannan wani irin amana ne?
Amma dokokin ƙasa ba su yarda a yi zage-zage ko ci ma wani zarafi ko mutunci ba, kuma a ƙyale shi saboda yana da yanci na faɗin albarkacin baki.
Yo, ai Faruk, tsaya in faɗa maka Faruk, kana ji ko? Ni ɗin nan a rayuwata ni ban san ma yadda ake zagi ba, amma lalacewa ta kai lalacewa a ƙasar mu, musamman a arewacin Najeriya. Idan ka faɗi gaskiya wai kai zagi. Ai ni na ɗauka zagi shine ashar, ka tozarta mutum. Amma in kana sata na ce kai ɓarawo ne, a bincike ka, ba zagi ne ba, sai a je a yi binciken.
Eh, amma ai sai in kotu ta yi hukunci ta tabbatar da sata za a ce mutum ɓarawo.
A'a, to ai binciken mana. To ai ni na ji, amma me isa ba a yi binciken ba? Kuma ai ana badakalar. Akwai an shi kansa shugaba Buhari ai ya san an kawo masa rahoto na badakala da ake a soja, waɗanda ake a 'yan sanda. Ni mun yi waɗannan maganganun da shi. To amma me aka yi? Waɗanda za ka sa su bincika, EFCC maguce za ta yi maka bincike? EFCC maguce za ta yi maka bincike? Me za ka iya bincika? Idan ka ga yanzu an kama mutum, to ba mai ka samu raba ba. Kuma jami'an tsaro daga lokacin in dai ba za ka duba ai ta inda za ka gane shin mutum ya yi aiki, shin kashe-kashen ya ragu?
Yanzu kina da hujjoji da ke nuna cewar ana kashe mu raba din a wurin yaƙi da hanci da rashawa?
Suna a ƙwarai makuwa, ƙwarai makuwa, saboda EFCC in ka duba da kanta, to ta kai mu kotu mana, tun da muke maganan nan, ta kai mu kotu. Ba shi kenan ba su ce mun yi musu kasafi. Yanzu kwanan nan aka sako Orji Kalu. EFCC da kanta ita ke bata cases ɗin. Da kanta take bata case. Shi sa ba za a je ko ina ba. A to ba ga kuma ban da haka, shin ba muna nan zaune mutum yana da case a EFCC zai zo a kai shi Senate a yi masa screening a ce an ba shi minista ba? Gwamnoni nawa yanzu aka yi wannan? To saboda haka wa za ka ba irin wannan? Dole in shugaban ƙasa Buhari yana so, kamar yadda yake cewa yana so ya bar wani tarihi na alheri, dole yanzu ne, don lokacin ya riga ya ƙure. Yanzu saura shekara 2 da kaɗan. Shekara 2 kuma a wannan zamanin ba tafi wata 2 ba. Allah ya riga ya cushe lokaci, gudu ike. Saboda haka in ka ce ba za ka yi gudu kamar yadda lokaci yake gudu ba, to za a tafi a bakka, kuma hakkin nan baka fitar da shi ba.
To Hajiya, Mun sha da kusan awa ɗaya muna magana, kuma mafi yawan maganganun suka ce bayan suka. Akwai wani abu ɗaya na ƙwarai wanda za ki yaba ga shugaba Muhammadu Buhari, kada a ce a'a, ke ma baki ganin abu na ƙwarai idan aka yi sai dai a yi suka, duk da kuma mukami an baki na kwamishiniya a ɓangaren aikin 'yan sanda na Najeriya?
Astagfirullah, ka ce astagfirullah, wannan mukami ba mukami ba ne, shirme ne, amma dai alhamdulillah na iyayi na. Amma abin da zan jinjina shugaba Buhari shine magana harkar da ta shafi noma. Shi shugaba Buhari gaskiya ko a da shi ya yarda cewar wato mafi yawan yaranmu da suke zaune ba aikin fari ba baki, ba abin da zai iya kwashe su kamar aikin noma. To kuma na san ya yi rawar gani sosai, musamman yanzu da Allah ya sa ya kawo, in dai ba Sabo Nanono zai canza ba, babban manomi ne. Na san ya daɗe yana kishin harkar manoma, ya yi shugabancin ƙungiyoyin manoma, kuma ya tsaya ya yi wa manoma yaƙi. Saboda haka wannan yana daga cikin babban abin da zan ce shugaba Buhari ya yi wa ƙasar nan. Kuma wato ana ƙoƙari a ƙarfafa harkar gonar, sai dai rashin sa'ad da aka yi ko shi Sabo Nanono yanzu yake fuskanta shine akwai bara gurbi da yawa a cikin ministry ɗinsa wanda ya kamata a taimaka masa a tsitsince masa su. Na san yana iya ƙoƙari a wannan. Na san kuma yana iya ƙoƙarin a dawo da bankin manoma ko bankin Agricultural Bank. Dalilin da isa suke so su dawo da Agricultural Bank saboda badakalar yanzu da ake yi a NIRSA. NIRSA wato a yanzu yanda ake yi, ana fitar da biliyoyin kuɗi ne da sunan cewar za a tallafa wa manoma, amma ba a tallafa musu, ana sama da faɗi da kuɗaɗen nan. So Sabo Nanono yanzu yana ana ƙoƙari wato a bambance, a tantance, a alabashi kuɗin manoma ya dawo ministry na agric. Kuma da maganar taki, ni na san yana da shauƙi akan a ba manoma taki duk da ba sa samu, amma fi sabilillahi shi ya yi ƙoƙari ya sa, sai dai waɗanda aka ba amanar suna cin amana. So ya kamata ni kawai inda zan ce wa shugaba Buhari shine kan cewar ya zamana cewar waɗanda aka san sun ci amana ko suna cin amana, kamar maganar takin nan, ka gane, kamar maganar tallafi da ake wa manoma wanda ba a yi musu. Wannan rashin tallafin kuma yana da nasaba da harkar wannan ta'addancin da kaga ana yi, don ana so a rufe basussuka na biliyoyi biliyoyin naira. To sai a je a sa 'yan ta'adda su ta karkashe manoman ma, ya zama na cewa ba za a yi aikin gona ba, bare a samu a ce ok, ku waɗanda aka baku tallafin kaza, bashi kaza, za ku dawo da shi. To don an karkashe su, an kore su daga garuruwansu. So wannan abin da yake faruwa a hukumar NIRSA wanda Aliyu Hamid ɗin nan yake jagoranta, wanda yake cewa shi dan uwan Aisha Buhari ne, ka gane, ana rurrufe shi. Saboda haka kaga ya kamata a ce shugaba Buhari ya dubi wannan, dan abu ne wanda yana illa kuma yana kassara ƙoƙarin da manoma suke. Kuma ni abin da nake so, kaga kamar misali an rufe boda, Bature ya ce "Necessity is the mother of invention", wato dole ita take sawa.
Ita ce maganin naƙi.
Yawa, in yunwa ta ishe ka, dole ka tashi ka nema. Kaga ba za ka kwanta haka ba. To saboda haka kamar yanzu da ya rufe boda, kaga aka ɗauko maganar noman shinkafa gadan gadan. To in ban da wannan lockdown ɗin da kuma wannan rashin sa'ad da shi Sabo Nanono yake, ba abin da Buhari ya yi wa ƙasar nan da idan ya ci gaba da yi, ni na tabbata cewar aka samu security, saboda ita kanta noman ba za ta yi ba sai da security. Saboda yau an wayi gari gwamna sai ya je ya zauna da 'yan ta'adda, ya ba su kuɗi su yadda a yi noma, noman ma su za su ce ga irin abin da za a shuka. To ka gani wannan zai zama cewar bai amfani ba idan dai baka samu tsaron nan ba. Amma hakika a harkar agriculture ya yi rawar gani.
To maganar gudanar da mulki shi kan shi, so tari ana ganin rashin Amintattu ko ma shawarta na kware na kusa da shugaba Buhari yana kawo masa cikas. Ga buri mai kyau ana ganin ya tsaro, amma wurin aiwatarwa sai a samu nakasu akan wannan.
No, abin da ba za ka ƙwace wa Buhari ba a duniya, ko kana so ko baka so, shine ni dai na san iya sani na da shi daga 2002 zuwa har yanzu.
Kina ganin haka ne ko kuwa?
Abin da ba za ka iya ƙwace masa ba shine kishin ƙasa. Ba mutum ne wanda zai so ya salwantar da ƙasarsa ba. Yana da rauni, muna faɗar raunina, amma tsakanin na da shi da Allah, Allah sanana, Buhari mai son ƙasar Najeriya ne. To amma inda gizo yake saƙan shine kai shi karan kansa ba zai iya aiwatar da komai ba, dole wasu zai ba. To dan me za in ka ce za ka yi kuma wato ba da mukamai saboda wane ya san shi ba dan ya cancanta ba, saboda ‘yan uwana ko matata ta kawo shi, ba zai yiwu ba. Saboda daga lokacin da ka bar Allah, Allah zai bakka. So ni yanzu a ɗan wannan tsukun 'yan shekarun nan da suka rage wa ɗan ƙaramin lokacin nan da ya rage masa, inda zai daure, don shi yana da wata illa guda, sai ya ji kunyar saba maka, gwanda shi a saba masa. To wannan ba hujja bace, ba hujja bace, don ƙasar ba taka bace. So in an ɓata ba zai yiwu ka ce a'a ko wannan ministan, a'a ko wannan jami'in tsaron, saboda ga wanda ya kawo shi. Kai baka san dalilin da isa aka kawo shi ba, kai baka san badakalar da ake a baya ba, amma sai ka ce a'a ni dan bana so in ɓatawa ne, so ni gwanda ni ai ta cewa laifina ne. Subhanallah, dan me? Hakki ne na al'umma, ba gidanka ba ne bare ka ce a'a gidana ne saboda haka kuku ko bai iya abinci ba ko ba a share min gida. No, ƙasa ce mai mutum miliyan 200, hakki ne na mutum miliyan 200. Saboda haka duk wanda yake son shugaba Buhari dole mu ci gaba da nusar da shi. Kasan akwai wani irin kowa da irin halinsa, shi yana da wani irin hali, ban san ko kawaici ko me zan ce masa ba. Subhanallah, ai baka jin kunyar kowa sai Allah, baka jin tsoron kowa sai Allah. In ka ji kunyan mutumin da yake mutumin banza, to Hausawa suka ce ba kunya bace, tsoro ne.
Na ga lokaci yana hararen mu, da yake mun yi maganar sha'anin mulki, kuma ki yi maganar yadda yake da kishin ƙasa da kuma yadda jami'an su wasu lokuta sukan kasa cika masa buri. Shi anya kace nace da ake samu a cikin gidansa, wanda ana yin sa tun lokacin Abba Kyari har yanzu ya ci gaba da kunno kai, ba wata matsala ce kuma da ke kawar da hankalinsa daga jagoranci na ƙasa ba?
Eh to, shi ma kansa yana nuna alamar rauni, because bai kamata a ce gidanka ya fi ƙarfinka ba. Idan gidanka zai fi ƙarfinka, idan matarka za ta fi ƙarfinka, to duniya za su, Najeriya ta fi ƙarfinka kenan. Ka gane? Saboda haka dole yanzu ya tsaya tsayin daka. Yanzu misali abubuwan nan da suka faru kwanan nan, ni duk a jarida na karanta, dan ban shiga cikin gidan na ji bayanin kowa ba, amma abin da na karanta shine matar shugaban ƙasa da 'ya'yanta sun je za su kama Tunde saboda Tunde bai abin nan ba,
Bai killace kansa ba.
bai killace kansa ba, ya je Lagos, ya ga da shi da 'yan uwansa sun je Lagos. To maganar ita ce, su waɗanda suke goyon bayan ita matar shugaban ƙasa, kuma ba yanzu aka fara ba rigima da ita da Tunde, ba yanzu suka fara ba. In fact bayan mutuwa Abba Kyari abin ma ya fi tsanani. So ni a tunanina a wannan karan ba ta da gaskiya, ba ta da gaskiya. Don me? Don saboda kaga wancan karan da suka je jana'iza ta ce ba su killace ba, yes, ba su killace ba. To amma ina so kuma mutane su gane wani abu wanda yake ƙarƙashin ƙasa. Magana Tunde da matar shugaban ƙasa magana ce ta cewar waye zai yi mulkin. Ita tana so ita ma ta shiga ta yi mulki. Wannan magana, ka gane, duk kullum ya kamata mu duba abu, don so yana ganin yana hana ganin laifi, haka ƙi yana hana ganin gaskiya. To ni babu ruwana, ba wani wanda nake goyon baya a ciki wanda na san cewa ba daidai ba, banda Allah ba gaskiya. Amma maganar ita ce ita kanta, kamar yanzu maganar Nelsa ɗin nan, mutumin nan ga ta'asar da ake tafka a gidan, ana tafka.
Ake zargin ana
To ko da ake zargin, da aka zo za a yi bincike, kanin ya zo ya ce kai a yi bincike, menene naka a ciki, menene nasu a ciki? Ita ma
To amma su suna iya hana hukuma ta yi bincike tun da an riga tsare-tsare hukuma.
suna iyawa, saboda hukuma ce wadda take kamar yadda na faɗa ɗazu ta tumasanci.
Idan yau ka je ka ɗau hoto da shugaba Buhari, za a je ana kana yawo kana ƙarya, kun ga yadda nake kusa da shi, kun ga yadda nake kusa da shi, saboda haka ku min yadda nake so. Abin da ke faruwa kenan a ƙasar nan. Ni abin da kawai nake jan hankalin Aisha Buhari shine ya kamata, misali, ba abin da ya shafe ta ko da yaushe za a ji ta yi magana ba.
To, saboda ƙarancin lokaci, nan za mu dasa aya a shirin na Canji Leƙa Gidan Kowa na wannan ranar. A madadin Hajiya Naja'atu Muhammad da sauran abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kawo gare ku, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Mu huta lafiya.